Assalamu alaikum warahmatullah. So idan har airdrop na $25 bai ma kaɗan ba, bari nuna ma yadda za ka same shi. So akwai airdrop da ake wanda za a bada $25 nan da October 9th, za a bada $25 ma duk wanda ya participating a wannan airdrop din. So a taƙaice, ba tare da bata lokaci ba, duk wanda yake tunanin $25 zai bai mai kaɗan ba, $25 in bai ma kaɗan ba kenan fa, ka biyo ni nuna ma yadda za ka samu wannan $25 din. Amma kamin nan, ka tabbatar ka mana following, ka yi liking, ka yi commenting, in sun samu kuma ka yi sharing saboda wani su ma su samu su amfana. Wannan airdrop ne, ba za ka sa ko ₦5 naka ba, kuma muna fatan in Allah ya yarda kowa zai samu. So kai tsaye bari mu shiga cikin video in nuna muku step by step yadda za ku samu wannan $25 din.
So a taƙaice, ta yaya za ka samu wannan $25 ɗin da na ce? Abu ne mai sauƙi. So wani platform ne, wani exchanger zan ce, irin su Binance, su KuCoin, su Bybit. So wani platform ne aka fitar sabo irin su. So platform ɗin sabo ne. So suna abun da ake kira kaman ya ma zan sa shi, airdrop ne domin me? Su samu users. So currently ma ba su riga sun fara KYC ba. So airdrop ɗin da suke yi, sai sun yi KYC ne za ka yi withdrawing kuɗin. But currently in kai registration, kai komai, za su baka wannan 25 welcome bonus. Shine welcome bonus, za ka yi cire kuɗin ka at any time da zaran ka yi KYC. So ba tare da ɓata muku lokaci ba, bari mu shiga kai tsaye nuna muku yadda za ku same shi. Sai dai akwai disclaimer ɗaya da zan shi ne. Wannan abin da zan nuna muku, kamar yadda na gaya muku, sabon platform ne. Sabon platform ne, although suna da more than 100,000 K subscribers, ko kuma ce 100,000 people da suka yi register under them. So wannan wuri ne wanda ba lalle ne a ce kai dole dole za ka samu ba, but ina gaya ma cewa irin mostly irin platform ɗin nan, abin da sa kuka ga na kawo muku shi shine mostly platform ɗin nan suna bayarwa da gaske. So a taƙaice kenan. So kuma there is no harm in trying ai, saboda ba za ka sa ko ₦5 naka ba, your own kawai ka yi register, ka yi KYC, ka jira su yi releasing platform ɗin, sannan ka cire kuɗin ka. Shine kawai, ba za ka sa ko ₦5 naka ba. So kaga abu ne wanda you should make sure cewa ka yi trying nashi. So kada na shiga cikin da surutu, bari mu je kai tsaye. First thing da za ka yi shine ka shiga browser naka. In ka zo browser naka, wato a browser naka, sai ka yi searching yanarewatv.com. Da zaran ka yi typing yanarewatv.com, kun gani yanarewatv.com a browser naka, kawai ka je go. In ka je go, automatically zai kai ka cikin website namu, wato na Yan Arewa TV. So da zaran ya kawo ka website namu, in ya gama loading, kawai ka yi scrolling zuwa ƙasa. Kai scrolling zuwa ƙasa, za ka ga wannan wurin da suka ce "Get free $25 on Ultra Pro X exchanger" ne, kamar yadda na gaya muku. So za ka yi clicking wurin click here ɗin nan. In kai clicking, zai kawo ka nan automatically. So menene za ka yi a nan wurin? Abin da za ka yi kawai, ba tare da ɓata lokaci ba, kawai za ka yi filling wurin nan da correct details naka. In sunanka, ka duba ID card naka, ya sunanka yake. Ka tabbatar ka duba ID card naka, ya sunanka yake a ID card, shine za ka rubuta a nan wurin. Country, ka yi selecting country da kake. Phone number ka sa phone number ka. Email, correct email address naka. Sai nan ka yi selecting password, wato password naka ya kasance kuma is strong. Za ka sa special character, small letter, capital letter, password da za ka iya tunawa. Ina fatan kun gane. In ka gama, sai ka yi clicking wurin "I accept terms and conditions" ɗin nan. Ina fatan ka gane abin da za ka yi kenan. So ta me bari in yi filling a form din sharp sharp. So bayan ka yi filling form naka, ka tabbatar cewa is correct, ka tabbatar sunanka is correct, phone number da ka sa ma is correct, email is correct, sannan password wanda zaka iya tunawa. Bayan ka yi wannan komai, za ka yi clicking, ka yi clicking register. Za ka yi clicking nan wurin register din. So zai yi loading, zai automatically zai kai ka cikin mai sunan shi, registration din. In ka tabbatar komai naka is correct kenan, za ka yi clicking register. Kamar yadda kuke gani, ya yi register, yana mun successful. So me za ka yi next? Ka duba email address naka. In ka duba email address naka, za ga an turo ma OTP, sai ka yi clicking nashi. Bari in shiga email ku gani. So za ku ga sun turo muku email haka, sai ka yi clicking nashi. Idan ka yi clicking nashi, za ka gan shi haka. So me za ka yi? Za ka yi scrolling zuwa ƙasa. Ka yi scrolling zuwa ƙasa, sai ka yi clicking verify account. Da zaran ka yi clicking verify account, sai ka yi selecting browser naka. In kuma already, za ga kila zai nuna ma browser naka automatically, zai shiga browser naka automatically. So da zaran ka yi clicking nashi, ka bar shi ya gama loading, zai yi verifying email naka. Bari mu gani.
Kamar yadda kuke gani ya ce "Account activation. Thanks for joining," kaza kaza kaza. Za ka yi clicking go to account. In kai clicking go to account, zai kai ka wurin da za ka yi login. So yanzu bari nuna muku.
So da zaran ya nuna ma, kawai za ka sa email address naka da password ɗin da kai selecting, sai ka yi clicking wurin nan. Za ga wanda aka ce "I am not a robot" ɗin nan, ka yi clicking nashi. In ka yi clicking, sai ka yi clicking login. Yanzu zaran ka yi clicking login, za su tura ma OTP zuwa email naka kuma. So duk lokacin za ka yi login, za a tura ma OTP zuwa email. So bari mu shiga email ɗin mu duba kuma.
So kamar yadda kuke gani, sun tura mun OTP already. Zan sa OTP ɗin yanzu. So ga OTP ɗin na yanzu na saka, zan yi clicking login. Da zarar na yi clicking login, automatically kamar yadda kuka gani ya yi login in ɗina. Me kuke gani a nan? Ga welcome bonus ɗina shine 15, no, $25. Ina fatan kun gane. So menene za ka yi next? Idan ka shiga email naka, za ka gani da suka turo ma message cewa welcome bonus. Bari nuna muku shi ku gani. Kamar yadda kuke gani, ga welcome bonus nan. In ka shiga, za ga sun nuna ma sun baka nawa? $25. Ina fatan kun gane. So yanzu nan currently registration kawai da ka yi, kana da welcome bonus na $25. Ta yaya za ka cire wannan welcome bonus naka? Shine maganan yanzu ko? Ta yaya za ka cire welcome bonus naka? So abin da za ka yi shine, in kana da Android ne ko iOS, kawai ka je Play Store ko Apple Store, ka yi downloading application nasu, ka yi searching Ultra Pro X, Ultra Pro X, ka yi clicking nashi. In ka yi downloading nashi, me za ka yi next? Sai ka yi opening application ɗin. Da zaran ka yi opening nashi, automatically zai ce ma ka yi login. Ina fatan ka gane. So za ka yi login da email and password naka. Email and password naka za ka yi amfani da shi. Za ka yi clicking login. Yanzu ba register ba, za ka yi clicking login. Da zaran ka yi clicking login, sai ka sa email naka da password naka. In ka sa, kawai ka yi clicking login haka. Da zaran ka yi clicking, za a sake tura ma OTP. Yan tura ma OTP, kawai ka shiga email naka, ka yi copying OTP kamar yadda ka yi copying ɗazu. So bayan ka yi copying OTP ka saka, sai ka yi clicking continue. Automatically zai kawo ka cikin nan. Kamar yadda kuke gani, exchanger ne irin su Binance, su Bybit, su KuCoin da makamancin haka. So yanzu nan suna ba da bonus ne. Suna ba da bonus, 25 bonus for 10 million, up to $10 million suke so su bayar. So the first, ko in ce first come first serve ne mostly irin platform haka. Ina fata kun gane. So a taƙaice kenan. So duk wanda ya riga ya yi following namu har zuwa wannan. So kamar yadda kuke gani, exchanger ɗin kenan, platform ɗin kenan. Ina fatan kun gane. So yanzu nan magana shine, ta yaya za ka cire kuɗinka? Ta yaya za ka cire $25 ɗin nan? So to cire, ko kuma in ce idan kana so ka cire $25 ɗin nan, za ka jira su yi listing, ko kuma in ce su fara. Ina fatan kun gane. Za ka jira su fara ba da $25 ɗin. Don currently yanzu nan in har ka kai wannan state ɗin, ba su riga sun fara ba, amma first come first serve ne. Ka yi ƙoƙari ka yi registration ɗin ka bari, don kar ka zo kai ma ka yi missing wannan airdrop ɗin. So yanzu nan su, ko in ce ma an riga an fara, but the only thing is sai an yi KYC. To KYC ɗin ne har yanzu nan ba su riga sun yi releasing ba. Kuma yaushe suka ce za a yi KYC? Bari mu duba. In ka je claim USDT ɗin nan, kamar yadda kuka gani, ga abin da suka ce nan. Suka ce how to claim USDT, kawai ka yi following abun nan nasu. Ka ce ka yi registration on October 3rd, 3rd na October za ka yi completing simple task. Mostly task da za su ce kawai shine ka yi verification. Sai menene? Sai KYC. KYC ɗin nan kuma is required after finishing the menene task verification of your account, so da su tabbatar ba robot ba ne. Ina fatan kun gane. Sai menene? Once ka yi KYC, ka yi wannan task ɗin, za ka yi claiming $25 naka, kuma za ka iya transfer nashi zuwa kowane platform ka cire kuɗin ka. Yanzu $25 is close to almost 40,000 or 41,000 naira currently. So idan dai wannan bai ma kaɗan ba, to kai following steps ɗin nan, ka yi ƙoƙari ka yi registration. So ta yaya za ka san cewa sun yi releasing ko kuma yaya ne? Abin da za ka yi kasancewa irin an fara cire kuɗin shine ka yi following namu, ka yi liking, ka yi commenting, ka yi sharing. Sun Allah ya yarda kuma ka jira mu anything October 3 za mu sake releasing video mu nuna muku yadda za ku cire kuɗin. Matukar an riga an yi abin nan, sun fara KYC, za mu nuna muku yadda za ku yi KYC, kuma za mu nuna muku yadda za ku cire kuɗin. So ka yi sauri sauri, ka yi sharing, kai ma ka yi ƙoƙari dai ka ba mu mutane so da su ma su amfana. So a taƙaice kuma, to akwai wani abu da nake so kuma na sake nuna muku. Wato yanda kai ma za ka ƙara samun kuɗi banda $25 ɗin nan, ka samu wani abu a sama. Ta yaya za ka samu wani abu a sama ya fi $25 fiye da, ko in ce more than others? Ta yaya za ka yi? Abin da za ka yi kawai shine ka yi referring mutane.
Ta yaya za ka yi referral mutane? Kawai ka yi clicking wurin referral ɗin nan. In ka yi clicking wurin referral ɗin nan, abin da za ka yi shine za ka yi copying referral code naka nan ka ba ma mutum. In kuma ba za ka iya copying referral code ba, ka je website nasu. In ka je website inda ka yi registration, ka yi clicking referral. In ka yi clicking referral, za ka ga link na referral ɗin. Za ka ga link na referrals ɗin. In ka ga link na referrals, kawai ka yi copying ka tura ma friends naka ko family naka, so da su ma me su samu su amfana. Kaga ba za ka sa ko ₦5 naka ba, kuma Allah ya yarda za ka samu $25. So a taƙaice kenan. Amma kuma disclaimer, kamar yadda na faɗa ɗazu, shine ba lalle ne a ce ka samu ba. Ina fatan kun gane. Amma dai there's no harm in trying. So da mostly irin abubuwan nan ana samu sosai, ana samu sosai. Sai an zo an gama samu ne wasu za su ci ai da sun sani sun yi. So ka yi ka ajiye, tunda ka ga ba abin da ba zai cima ko ₦5 ba. Kawai registration ne, ka jira KYC. In kai KYC, ka cire kuɗinka. So platform ne sabo kuma suna neman users ne. Kamar yadda kuka sani yanzun nan yanda ake yi kenan. Shi yasa kuka ga mining ma sun yawa. In an fitar da platform sabo ko kuma wani coin sabo, za ku ga cewa ana ba da referral bonus ne, ana ba da airdrop ne saboda mutane su san platform ɗin. So ka gani ma ba zan san platform ɗin ba da a ce wani bai referring ɗina ba. Ina fatan kun gane. So na kawo muku wannan ne saboda kowa ya samu ya amfana. Platform ne wanda in Allah ya yarda kowa zai yi amfana da shi. So a taƙaice kenan, ba tare da ɓata lokaci ba. Ku mana liking, ku yi commenting, ku yi sharing. Kar ku manta ku yi liking, ku yi commenting, ku yi sharing.